Taskar labarai, masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin sakonninku. Kamar kowane mako, a wannan makon ma cikin yardar Allah gani tare da ku zan karanto wasu daga cikin sakonnin da kuke rubuto mana, duka dai domin ƙara ɗaga darajar shirye-shiryen da muke gabatar muku a wannan kafa tamu ta Facebook da YouTube da kuma TikTok har ma da Instagram. Muna tare da ku. Bari mu fara da saƙon Adamu Suleiman Adamu Baranda, wanda ya ce daga nan babban birnin tarayyar Najeriya nake muku fatan alheri, muna tare da ku a koda yaushe, Rediyo Kano uwa maba da mama. Malam Adamu Salmanu, Malam Adamu Suleiman, mun ga saƙonka, muna godiya. Haka zalika saƙon Isiyaku Kel Hungu Alkhairi ya ce fatan nasara a gare ku daga nan ƙaramar hukumar Albasu, Kano, Najeriya. Malam ɗan Albasu, mun ga saƙonka, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Haka zalika ga saƙon Kwamar Gali Yahaya ya ce kufa mutanen Najeriya nan sai a hankali. Allah ka sauko mana da kayan abinci ya zama lubus-lubus mu dinga siya cikin rahusa. Saƙon Shu'aibu Ango Daho ya ce Allah, Allah ka samu dace duniya da lahira game da wannan rayuwa. Muna godiya, kai ma mun ga saƙonka. Saƙon Kabiru Aliyu Gwarzo ya ce Rediyo Kano uwa maba da mama, kullum muna tare da ku, za kuma mu ci gaba da kasancewa da ku a wannan kafa taku ta Facebook da YouTube. Kuma muna godiya, Allah ya bar zumunci. Bari mu karanto saƙon Bayero Ahmad wanda ya ce kai Rediyo Kano masha Allah. Haka zalika akwai saƙon Kabiru Ado Burintumau, mai sunan Salisu Hassan Gama kenan na wannan gida, ya ce salam Rediyo Kano, ne muku fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci, daga Kabiru Rabo Burintumau KB da Wakin Tofa. Saƙon Masa'udu Alhaji Audu ya ce Rediyo Kano fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci. Da ke sakonnin naku dai da yawa kuma mun yi makonni 2 ba mu kawo muku wannan jerin saƙonni ba, haka zalika za mu ci gaba dai da bibiyar wasu daga cikin sakonnin da muka tabbatar suna da muhimmanci, musamman ma dai saƙon da fatan alkhairi ba ko da yaushe muke karanto shi ba, amma dai saboda yanayin ƙauna da soyayya dole ne a wannan lokaci za mu karanta muku. Bari mu karanta saƙon Halifa na ma'aiki ya ce fatan nasara a gare ku Rediyo Kano uwa maba da mama. Haka zalika saƙon Usman Yakubu Dutsa ya ce fatan alkhairi a gare ku rediyo. Anas Dauda Haruna shi ma saƙon fatan alkhairi ya turo. Musa Abubakar Tsanyawa fatan alkhairi yayo musamman ga ɗakin taskar labarai. Aminu Rabi Isa garin Gudinya, Allah sa na faɗa daidai, shi ma dai ce fatan alkhairi uwa maba da mama. Alhaji Abubakar Dattijo BNK ya ce salam, fatan alkhairi a gare ku Rediyo Kano, muna tare da ku, sako daga Alhaji Abubakar Dattijo daga garin Bunkure. Ga kuma saƙon Aliyu Dan Hausa Gwammaja, mai sunan Aliyu namu na nan gidan rediyon Kano kenan, Aliyu Halilu Ahmad Getsi, shi ma dan Hausa, ya ce fatan alkhairi a gare ku Rediyo Kano, muna tare da ku. Sai kuma saƙon Saminu Bala Malumfashi ya ce salam taskar labarai, wai me yasa wani lokacin ba ma jin ku ne? To mu san daga ina ne baka jin mu ba. Allah ya sa za ka sake rubutowa mu ji daga ina ne baka jin mu, mu kuma za mu ga injiniyoyin mu kuma da sannu za su bi wannan lamari a gyara maka ka riƙa jin mu rangadadau kamar yadda kowa yake jin mu. Saƙon Adam Abdul El Majidau, ina ga da saƙonka ne za mu karkare wannan jerin saƙonni da muke karanto muku, ba dan saƙonnin sun kare ba sai dan kawai duba da lokaci, amma a ci gaba da shiga wannan shafi namu na Facebook da YouTube ɗinmu domin rubuto mana saƙonni. Sannan insha Allah za mu bi saƙonnin naku mu karanto muku su, ko dai a shafin namu na YouTube ko kuma a TikTok ko a Instagram ko kuma a dandalinmu na Facebook. Muna godiya, Allah ya bar zumunci. A madadin sashen New Media da rashin jagorancin Topic Sadiq Tanimu da kuma jagoran gidan gabaki ɗaya Bakar Adamu Rano, sai kuma waɗanda suke taimaka masa musamman ta wannan lokaci Malama Nafisa 'Yar Gata